Masu kallo, kamar yadda kuke gani, a yanzu ma mun shigo shagon Ƙoƙi Tsoho Dogo, ta inda za mu tattauna da shi dangane da nau'ikan abubuwan da yake siyarwa. Malam, salamu alaikum.
Aminu alaiki salam wa rahmatullahi wa
Kamar yadda yanzu muka shigo wannan kasuwa taku ta baje koli, kuma muka shigo wannan shago naka, mun ga nau'ikan abubuwan da kake siyarwa, amma na san masu kallo za su so su ji daga bakinka irin nau'ikan abubuwan da kake siyarwa.
Gaskiya ne. To masu kallo, salamu alaikum. Muna sissiyar da kayayyaki kala-kala, kama daga kayayyaki kayan sawa irin su atamfofi na mata, material da lesi, sannan muna siyar da kayan kicin na mata. Muna siyar da kayan wasa na yara, na yara 'yan gata. Muna da mota wadda yaro zai shiga ciki ya ringa tafiya da ita mai caji, sannan muna da mashin na yaro wanda ake yi wa caji, shi ma yaro yana hawa kai yana tafiya. Muna da 'yar tsanoni kala-kala a nan wajen, sannan muna da bindiga ta wasan yara, duk dai nau'in kayan wasan yara a wajen nan muna da shi. Sannan muna da kayayyakin kicin kamar su tukwane haka, za ki gansu ga su nan kala-kala, kuma sannan mun rage farashi sosai. Mun rage 25% akan yadda muke siyarwa a shagonmu.
To masu kallo, kamar dai yadda kuka ji daga bakin Ƙoƙi Tsoho Dogo, daga ta inda ya gaya muku irin nau'ikan abubuwan da yake siyarwa, da ma gaya muku cewar sun yi rangwame na kaso 20 a cikin abubuwan da yake siyarwa. Na san masu kallo za su so su ji, shin idan suna so su sai waɗannan irin abubuwan da kake siyarwa, ta ina za su tuntuɓe ka?
To muna nan muna da shago a nan Kantin Kwari, Unity Road. Muna nan number 001 Rama House, Unity Road, Kantin Kwari Market. Muna nan, idan muka bar nan Trade Fair za a same mu a can. Sannan akwai nambobin wayan mu a jikin banner kamar yadda take. Ga nambobin mu nan guda biyu, duk muna yin aiki da su. Sannan muna online marketing, duk mai buƙatar kaya muna da social media handle, duk mai buƙata zai mana magana ta WhatsApp ko ta Facebook, za mu yi responding ɗinsa insha Allah.
To masu kallo, kun ji dai daga bakin Ƙoƙi Tsoho Dogo ta inda ya gaya muku nau'ikan abubuwan da yake siyarwa da ma inda za ku bi ku tuntuɓe shi domin kasancewa da wannan tagomashi da suka yi na garaɓasa. Masu kallo, kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Idon Matambayi Network. Ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok da ma sauran kafafen sada zumunta. Masu kallo, mun gode. Inda a yanzu muka shigo shagon Mass Trading Company, inda za mu tattauna da ita dangane da nau'ikan abubuwan da suke siyarwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda yanzu muka shigo wannan shago naku, abubuwan da na gani, amma masu kallo suna so su ji daga gare ki, shin wane irin nau'ikan abubuwa kuke siyarwa?
To mu dai gashi nan muna da kaya kala daban-daban, iri daban-daban, kama daga mayafai, takalma, sarƙoƙi, jakunkuna. To ga su nan su muke kawowa daga ƙasashen China, India, Dubai, Turkey da sauransu.
To kamar yadda kika gaya wa masu kallo irin abubuwan da kuke siyarwa da ma ƙasashen da kuke yiwo oda na nau'ikan abubuwan da kuke siyarwa, shin masu kallo na san za su so su ji farashin shagon naku, kun yi wani rangwame ne da har masu kallo zai ba su damar su yi azama wajen shigowa wannan shago naku?
Sosai ma kuwa, mun sauke farashi sosai, don kin ga kamar wannan mayafin a kasuwa ko ina an san inda ake saida shi. To a nan kin ga muna ba da shi akan 15,000. Masu sari ma sama da haka ma, kamar masu sari daga pieces 100 sama da haka, za mu iya ba su akan 14,000 ma, 13,000. Ya danganta da adadin da mutum yake so. Kin ga kamar wannan shi ma glitter, shi ma muna ba da shi akan ₦5,000 masu sari. Har ƙasa da haka ma, ya danganta da yanayin yawan kayan da kake da buƙata. Dama shi more quantity ai low price ne akan koma ina ne. Yawwa.
To kamar yadda kika gaya wa masu kallo irin rangwamen da kuka yi wajen saida waɗannan kayayyaki naku, na san masu kallo za su so su ji, shin idan suna buƙatar irin wannan nau'ika na kayayyakin da kuke siyarwa, ta ina za su tuntuɓe ku domin su ma su gwangwaje da wannan tagomashi na garaɓasa da kuka yi?
To suna nan ga nambar nan ai da za a neme mu, in sun kira za su same mu, saboda su kansu agent ɗin da muke tare da su Ai a can suke da zama, kuma duk 'yan uwana ne na jini, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Babu wani shakku akan wai ko da ya za a ce ka sa wani shi ike siyo maka kaya baka san shi ba. To already mai siyo maka wannan kaya ka san shi, ya san ka, jinin ka ne. Kuma cikin ikon Allah, ko da ba kayanmu da muke saidawa ba, waɗanda suke da buƙatar kaya muna iya siyo musu. Kinga kamar akwai ƙanina da yake a Indiya, yana yo odar turare, mayafai, dan kinga ko wannan mayafan ma su suke kawowa. To suna kawo su, babu abin da baya kawowa na daga Indiya. Sannan shi ma wanda yake yo odar wannan daga China, shi ma duk wani nau'in kaya da kika sani na ƙasar China suna oda, suna kawo mana shi gida Najeriya. Sannan kuma mutanenmu ma na nan gida Najeriya waɗanda suke da buƙata suna siyo musu kaya daga ƙasar China akan farashin kamfani. Kuma ya zo wa mutum gida cikin aminci kuma da farashi wanda ko da mutum shi ya je wannan ƙasa isiyo, ƙarshen abin da zai samu kenan insha Allahu Rabbi.
To masu kallo, kun ji dai daga bakin Mass Trading Company inda ta gaya muku ta yanda ma suke kawo waɗannan kaya nasu daga ƙasashen waje har su zo wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina fata za ku shigo wannan shago na Mass Trading Company domin kuma ku gwangwaje da irin waɗannan kaya. Ni ma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ba zan fita daga wannan shago ba har sai na gwangwaje kaina da irin wannan nau'ika na wannan kaya da suke siyarwa. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @IdonMatambayiNetwork. Masu kallo, mun gode. Masu kallo, har a yanzu muna cikin wannan kasuwa ta baje koli, inda a yanzu muka shigo shagon Al'aziz Kitchen Waya, wato Abdul Mai Arha. Shi ma mun shigo shagon shi domin tattaunawa dangane da irin abubuwan da yake siyarwa. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kamar yadda yanzu muka shigo wannan shago naka, mun ga shago ya cika da mutane da yawa, ga abubuwa kala-kala, amma dai abinda masu mutane suke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ka gaya wa masu kallo irin nau'ikan abubuwan da kake siyarwa.
Eh, gaskiya ne, duk wanda ya san ni a kasuwar Sabon Gari ya sani da kuma nan kasuwar duniya. Muna nan a Block D31, kasuwar Sabon Gari. Kuma ni ne El Aziz Kitchen West, an fi sani na da Abdul Mai Arha. Sannan kuma yau kasuwar bana ba abin da za mu cewa Allah, duk da an samu sauƙi, an samu sauƙi fiye da kowace shekara, saboda shi ya sa mu ma muka zo don mu sauƙaƙa wa al'umma. Kuma alhamdulillahi suna ɗiban kaya kala daban-daban kuma cikin sauƙi. Ga kayayyaki nan kamar yadda masu kallo suke gani, wasu kayan ma ba mu ɗebo rabin rabin su ba saboda yanayin waje.
To kamar yadda ka gaya wa masu kallo yanayin abubuwan da kake siyarwa da ma gaya wa mutane cewar kun yi rangwame domin mutane su ma su samu rangwame don su kwashi wannan garaɓasa ta wannan kasuwa ta baje koli. Masu kallo, kuna kallon mu a cikin wannan shago na Al'aziz Kitchen Waya. Ina fata za ku shigo wannan shago nashi domin kuma ku gwangwaje da wannan tagomashi da suka yi na rangwame domin sauƙaƙa wa al'umma don su ma su samu sauƙi dangane da irin waɗannan nau'ikan abubuwa da suke siyarwa a cikin wannan kasuwa ta baje koli wadda ake gudanarwa a duk shekara. Masu kallo, ina fata za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, Facebook, Instagram, TikTok da ma sauran kafafen sada zumunta @IdonMatambayiNetwork. Masu kallo, mun gode.